Kasan kowane lokaci da yayinsa. Sai su zo su ce wai iya gudunka iya ladanka, kar a je a ji wa'azi. Na yanzu kuma ta ce ku je ku ce wa na kusa da Alhaji Sani ya daina ce Muslim Muslim. Ya ce saboda mai aka ce ai to siyasa ce, ai ta wuce, ta wuce Muslim Muslim. Jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, a iya tunanina talaucin da Ingila take ciki a yanzu da talaucin da Amerika take ciki, har suna ce a zaɓi sabon shugaba zai rage tsada. Wallahi a iya tunanina akwai hannun corona, akwai hannun corona. Duk wani ɗalibi da ka gan shi ɗan university da ya zo ya ce maka har ya kai aji biyu da corona ta zo aka rufe makarantu, yanzu ya an mai da shi aji ɗaya, ba hannun corona? Ba ta faɗa da ilimi? To amma wai to shi corona nan ta shekara 200, to ya kuka daina maganar ta? An hana ku. Waya ta hana ku, talabijin ɗin Turawa ya hana ku. Yawa, to me za ku koma suka ce to mai wa'azi ku kama shi ku fusgo shi, in je su saboda wanda yake wa'azi ku jawo shi, zai wayar musu da kai, a daina ɗiban su ana kashewa. Asadu Sunna ya ce dan uban mutum ya zo kusa da shi ya gani. Kaga da yake sun san Asadu Sunna ɗin ba da wasa yake ba, ba shiru kake ji ba. Haka ne ko ba haka ba? To wanda ka miƙa wa ƙwaƙwalwarka ya dinga fesa maka ƙarya, ta safa daban, ta rana daban, ta dare daban, to ka haukace. Don Allah, da wanda ya je gurin karatu ana karanta Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wanda ya je ya saurari 'yan farfaganda, wane ne kwakwalwarsa za ta zama garau? Don shi ɗan yanar gizo, shi labarinsa dama ba bincike, abin da ya ga dama zai fesa, ya zagi wanda ya ga dama, ya kulla wanda ya ga dama sharri, ya ce ya ga abin da bai gani ba, ya soki Alkur'ani, ya soki littattafan fiƙihu, ya kaza. Wallahi wani mahaukacin da ya dinga zage-zage yana taɓo tafsirai da fiƙihu da waye, sai da Malam Ɗala ya ce to ku zo mu je, a ce har ƙofar gidansa, a ce ya zo ya kare. Ya zo? Rashin me? Ba hujja, jahilci ne, ga mugun tsoro. Ashe wani kafiri ne basayi yake ba shi kuɗi wai sai zo ya zagi sarkin musulmi, ya zagi waye, balle mu da muke wa'azi yau da gobe ba kakkautawa. Ya ce a zage su ko sa daina ba ne ku bi ayi zambin qutila, da wani zunubi aka kashe ta? To ka san wanda ya kashe ta da ya halaka ko? Ya sai wa Allah fasarar da ba haka ba. To jama'a, mu yi karatu, mu ji tsoron Allah. Gwamnati a buɗe makarantun addinin musulunci. Allah ɗaya ne. Ko buɗe kuka ce a ce uku ne, ƙarya ce. In kuka ce komai Allah ne, ƙarya ce. In kuka ce a yi luwaɗi, ƙarya ce. In kuka ce a yi maɗigo, ƙarya ce. Zunubi shine masifar duniya, masifar lahira. Wala da na je Borno wajen jaje, sai da na faɗa a gaban gwamna. Idan ana son gyaran wannan abu fa, sai dai mu dawo ga Allah gaba ɗaya. To idan zuciya ba ta yi kyau ba, wallahi a ambaliyar ruwa ko ta Barna ko ta wata ƙasa, akwai waɗanda suka dinga zuwa wanda ruwan ya ɗebe su, ya kashe waɗansu, ya ɗebe musu kaya, sai a je a dinga sata a gidan.
To tunda zuciya ba ta gyaru ba, ina gyara? In zuciya ta gyaru, ɗaya kashe ubansa don ya ebi shanu? Idan zuciya ta gyaru, ɗaya kashe ubansa don ya gaji miliyoyi a birni? Wanne ne ba a yi? Jahilci ne, mutuwar zuciya ce. Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu.
Allah ya saka ma da
Gwamnatin ana son gyara, a ba da ilimin musulunci, zuciyoyi su gyaru. Ku tara musulmi aƙalla 300, ku tara kiristoci 300, ku tara 'yan bautar dodanni guda 300, ku yi jarrabawa, ku ce kowa ya faɗa tsakaninsa da Allah, wanda tun yana yaro har ya zo ya gama digirin nan bai taɓa shan giya ba, ya koma can. Wanda bai taɓa zina ba, ya koma can. Wallahi inda za a samu masu yawa a musulmi ne. Haka ne? Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, tun da nake ban taɓa shan giya ba. Wallahi tallahi tun ina yaro har yanzu ni ba ni da karuwa, tun muna samari. Wallahi tallahi iya sani na ba inda aka taba hada baki da ni a ce aje aiwawa na ko wance sata, babu. Wallahi tallahi hatta bashi ina tsoronsa ne. Yanzu na shiru, ba na tuna wane da wane suna bi na bashi, sai dai irin mantuwa ta ɗan adam. Kuma kun san dalili? Albarkar musulunci, albarkar iyaye. Akwai wani ƙani na ya taɓa zuwa ya tsinci taro, ya zo ya ce, "Baba, gashi na tsinci taro." Ya ɗauki bulala ya ce, "Mu je, ka je gurin da ka ɗauka ka mayar, ba za mu yadda ka koyi sata ba." Wallahi tallahi. Kuma bayan ya zama wani babban jagora, yana jagoranta a makarantar federal government, muke hira da shi, ya ce aini da baba ya sa na a gaba, ya ce ni wallahi da na je saboda tsabar wahala da bulala da aka mun, ni ban iya gane gurin ba. Na je na ce nan ne, ya ce nan muka je muka yadda taran na dawo. So ku yaran ku idan suka yi sata ma sai wani sai kare. Wallahi zamani ya girma, akwai uban da yake kare ɗansa akan sata. Idan kuna musu, shekara kamar 50 da ta wuce ko 40 da wani abu, a can kwana hanyar Bauchi da a nan ake rataye 'yan fashi. Sai aka zo za a rataye ɗan fashi ya kashe wa'yansu akan kuɗi. Sai aka ce, "To, mai addinin ka?" Ya ce musulmi ne shi. Ya ce, "To, limamin gari, ka zo ka masa wa'azi kafin a harbe shi." Da aka zo aka mar wa'azi, aka mar wa'azi kafin a harbe shi, aka ce, "To, ko kana da magana?" Ya ce, "Ina da magana." In ji shi. Me magana? Ya ce yana so ya gaya wa mata iyayen 'ya'ya kar su yi hali irin na uwarsa. Ya ce yana yaro sai ya je gidan makwabta ya sato kwan kaji. Idan aka gane ya sato aka biyo shi, ya ce sai uwarsa ta zo ta tare ƙofar gida ta ce, "Ya za a sa ɗanta a bakin duniya?" Bayan ta kwashe kwan ta ɓoye, sai ta zo ta tsiya da ita, sai ce za a ɓata mata sunan ɗa. Ya ce da wannan ya ji daɗi ya fara sata. Ya ce yau gashi an ɗaure shi za a harbe shi. Ya ce yana kira ga mata kar su yi halin uwarsa. Ai ya ba da saƙo. Allah ya sa daidai wannan lokacin ya tuba. Allah ya karɓi tuban nasa. To yanzu ke yadda kike ɗaure wa ɗanki gindi Ya gallabi unguwarku da sata, guda nawa ake samu yanzu? Idan an kama su, ku je ku tambayi 'yan sanda a caji office, caji office akwai iyaye da yayu da kanne da suke zuwa suna ce ga kuɗi kaza a sake musu ɗansu, ko babu? To idan ku haka ne, ya za a yi a yi tarbiyyar matasa? Ko kuma ɗaura wa yarinya gyaɗa mudu ɗaya a ce ki tafi kila kwata talla, ta ratsa inyamurai, ga gyaɗa, ga gyaɗa, ga gyaɗa. Anya anya ton kunne ya ji. Ba wani wanda bai san Allah ba, ƙarya mutum yake. Ko a Rasha aka haifi kakan kakansa, ya san akwai Allah. Faya ajaban kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhul jahidu. Ya abu mamaki a samu wani arna yana cewa shi bai san da Allah ba, ƙarya kake wallahi.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Da jama'a ka gani, ba wani annan da bai san Allah ba, sai dai ya maka ƙarya. Tare annan duniya duk ka tambaye su. Allah ce wala in sa'altahum, wallahi in ka tambaye su ya Rasulullahi, da duk wanda zai tambayi kowane irin kafiri, ko a Rasha ko a China ko na ƙasar kuɗan bi ta zaizai, in aka tambaye shi man khalaqa samawati wal arda, ce kai an ne wa ya halicci samai da ƙasa? Ai ka san an yi tambaya, ai kuma kowace tambaya tana da jawabi. To kafirin in ya tashi ba da amsa sai ce Allah ya ce la yaqulunna Allah, wallahi za su ce Allah ne ya halicci samai da ƙasa. To ya kake bautawa nan Allah? Ya kake kwana rawa a gaban hoto? Ya kake bautawa gunkin da dila yake mafitsari? Ya boka ya baka cewa ka je ka yi luwaɗi za ka ci zaɓe, don ya raina ka, tunda shi ne ya ba da wannan loga tasa, ai shi ma yana son ya ci zaɓen. Bokaye nawa ne a majalisar dokokin ƙasa? Ba ko ɗan shegu. Ya wanda yake ba da abu a yi, shi yana so ga su da mugun kwaɗayi, a ba su kaza, a ba su kaza, za ka ci zaɓe. Amma shi ko zaɓen nan da yake son ya ci, shi bai iya sawa ya ci ba, sai kai da ya raina wayanka. Akwai bokan da yake ce in mutum na son ya ci zaɓe ya kwanta da uwarsa. Amma duk da haka mushrikai wayannan su ne masu hujjanku. Ka duba abin kunya a duniya, yan korona su zo su ce a kulla kowa ba laifi, su ce kar kowa ya ci kasuwa, sun hana. Su dubi rikakken sarki su ce ku sa masa sumbata irin ta jaki, sun yi. Su ce darekto da waye kai har shugabannin ƙasa ku sa musu sumbanta a nuna an kamo su, ko ba su yi ba? To a cikin 'yan watsa labari yanar gizo, a ciki waye zagi corona a cikin ku? Waye ke ce corona makaryata? Shiru, kun yi shiru. An sa wa babanka sumbata, an hana ku zuwa gona, an hana mu musulmi wai kar mu zo sallar juma'a, muka ce uban kuturu yayi kaɗan. To mun banda mu da Allah ya rufa wa asirin, gaya mana wanda ba su fi ba. Sai yasa shiru. Duk yan zage-zage a yanar gizo ba sa iya zagin corona. Yawa watakila ta aiko wani kuɗin a ɓoye.
NGO na rabawa. Komai na dukiyar mutane sai sun ƙwace. Yanzu sun fito da crypto, suwa gwamnati sata, suwa wanda ya bi ta tasu sata, su hana mutum nutsuwa a masallaci in ya bi su, wai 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 za ta bule. Haka ake samun kuɗi, za ta bule? Ba noma, ba kiwo, ba makanikanci, ba gini, amma ga kuɗi. To kai ɓarawo ne kenan. Wai malamai, me yasa aka bari ne? Dan Allah mu ɗauko ayoyi na Alƙur'ani da hadisi mu karanta wa wayannan masu ɓatan kai, mu kuma mu zama in za mu faɗa ɗin da gaske muke, mu ma mun yadda. Ba ka ce wani ya yi kai ba ka yi ba. Fabda bi nafsika, fara bin wa'azin da kanka. Ana malami mai wa'azi dan bin dan ɗariƙa sallah, ka zo ka ce ɗariƙa ba kyau, lamba kaza, lamba kaza. Ka waye ga ka waye ga ka ga gidan gwamnati ne ko ga a bayan mai kuɗi ne, sai ka bi sahu sar ku yi asara tare, wai za a baka kuɗi. To akwai ranar ƙin dillanci. Da ikon Allah ranar tashi alƙiyama ta sawa hantsi muna aljanna. Allah ka nufa sai mun je mun yi baccin tuhon rai da ikon Allah. So da ka jama'a, ko kana so ko baka so, wa'azi dole. Yawa, bayan da za ka yi, kai ba ka je ka sha giya. In so samu ne a sake shan giya, abin da za ta sa mutum ya yi ƙwallo ya fada cikin kwatami ya kwana, ko ba ta sawa? A wannan bai daina ba, mai wa'azi ne zai daina. Wai kana da yawan cewa musulun musulun, na faɗa. Sai ku mutu. Usulubin Alkur'ani ne, karkace kai da zafi dan yanzu ana yayin kai haƙuri. Na ce zan iya haƙuri da abin da yake ya shafe ni, amma ban da dokar Allah. Yawa, Allah ne ya gaya wa kafirai, ya ce annabi ya gaya musu gaba da gaba, qul mutu bi gaizikum.
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Wato munafiki da kafiri idan ya zo ya gama na yanzu kama a masallacin nan, sai ta wani bakin ciki ya tukuke shi, shi gashi da sun cika ko'ina. To ya za ka yi? Ba ka ce za ka kore mu ba? To a zuwa lissafi da mu da kai din a gani. Yana kuke bi kuna bin masu ragon jini. Ka zo wani mutum ya gama lalacewa, wanda ya zo ya kashe uwarka da ubanka, ya banka wa gidajen ku wuta, wai shine za ka ɗauki ƙuri'a da kanka wai ka bashi. Na ce jama'a, kai me? Ni musulmi, kai musulmi. Na ce mu haɗa kai mu yi ƙuri'ar mu sawa musulunci. Ka ce na ce musulun musulun, na faɗa. Jama'a, babu ƙuri'a a Najeriya, babu a Ingila, babu a Amerika. Musulmi ba su fito zaɓe a Amerika sun ci ba, ba wanda ya yarda da musulmin ne ya jefa musu ba. Shi ne mu nan da muke zunzurutun musulmi, kana nema ƙuri'ar mu ta zama banza, ba za ta zama ban Allah ya yarda. Kai dan Allah, duk mai yi wa Allah, mu haɗu mu jefa wa musulmi ƙuri'a, mutumin kirki mara gaddama, wanda ya ce shi ba ya da ɗa'a, mu rabu da shi, mu zaɓi mai ɗa'a, amma don Allah. Allah ka ba mu nasarar duniya da ta lahira. Kafirai, ƙarya ta ƙare, ba ƙuri'a, ba yawa. Wai a kakkarya dokokin Najeriya, a sa 'yan yara ƙanana su dangwala hannu, wai a je a ɗebi kuɗi na gwamnati a baiwa joji-jojin banza. Wayan an taru miliyan kaza an ci, su ce ba ruwansu, su sun karya, su ne joji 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 joji. Kai, bari gaya maka, wallahi raina haramiya ko ta taɓo samaniya. Wallahi wa'annan mutanen wata rana sai labari. Wani ina wakilanmu ne a majalisar dattijai? Ina wakilanmu ne a majalisar dokoki? Ku zauna a duba dokokin Najeriya, yaya aka yi Za mu yi zaɓe, mutum uku hudu su ce mu miliyan kaza zaɓenmu, sun cire sun ba wanda bai ci ba. A tare a yi shiru, ba za a gyara dokokin nan ba, a bar dokokin nan haka. A'a. Allah ka karɓa mana. Mu taru mu miliyan kaza mu yi zaɓe, wani arne munafiki, wani musul musul munafiki ya je ya karɓi kuɗi ya sayar, ya ce ba mu ci ba. Wai kuma wai mutumin ya je shiga majalisa, ba karatu ba gaskiya. To ka ce wannan majalisar ce za ta zo ta yi dokar da ƙasa za ta zauna lafiya? Dama bai ci ba fa, dama talakawa mu ba mu zaɓe shi ba fa, kuma ba da karatu, amma wai shine majalisar dattijai. Da menene? Joji jojin banza ya bashi. To yanzu joji jojin banza su ce ƙuri'ar mu ba ta da amfani. Duk ku taru ku yi shiru. Ya sai na yi wa'azi a nan ne kuka iya sawa yanar gizo, ku ɗau alhaki na. Maza maza ku tuba ga Allah ko na yafi. Ya za ka zo kana zagin mutumin da ya ce ƙuri'a ka tana da daraja? Mu musulmi muna da ƙuri'a, kiristoci na da ƙuri'a. Shugabansu Inyamuri ya ce Kirishan Kirishan, shiru ba ku ce komai ba. Ashe kai baka tare da musuluncin dama. Sai da na ce Muslim Muslim shi ne ranka ya ɓaci. A gaya masa inda ana so a shirya ya daina ce Muslim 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 Muslim. Jama'a, wai ƙuri'ar musulmi ba ta da amfani ne? Tana da amfani. Shi yasa ma Muslim Muslim Allah ya bamu. Wallahi da duk mutane sun yadda, labarin Kirishan Kirishan ɗin ma a ƙuri'a ba za a ji ba. Mun ninka su gida nawa. Wanda yake siyasar da suke bi, da suka ga musulmi ne aka ce a gaba, mai kashe shi ya bi shi baya. Tun da suka ga musulmi ne suka ce ba za su zaɓi musulmin ba. Ko sun zaɓe shi? To kun fa bakin ku na me? Gurin da kuka ce kun zaɓi Inyamurin ya bi ku, kafiran sun ce ka a zaɓe ku duk da haka, kuma ba a ɓoye ba. Ko a ɓoye? To wai mu musulmi ƙuri'ar mu akan doka take a ƙasar mu, ko ƙuri'ar mu ba ƙuri'a ba ce? To me yasa ba za mu haɗu mu zaɓa mu ga yadda za a yi a murɗata? Ko kuma kun yarda kuma a daina ce Muslim Muslim ɗin? Mu a zuci da baki da aiki mu musulmi ne.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ko kana so na ko ba ka so, wannan magana ta Allah ce ba tawa ba, ba ta kowa ba ce, ta waye? Ya ce wala ta mutunna ittaqullah, ku tsare dokokin Allah, banda ƙarya, banda sata, banda yaudara, banda murɗiya. Haƙƙa tuƙati, yadda ya cancanta mu bauta wa Allah, mu tsaya a nan shine iya ƙarfin da ya bamu. In an taba a daina daga baya. A Allah ya ce wala tamutunna, kar ku kuskura ku mutu illa wa antum muslimun, face ku kuna musulmi. Allah ka karɓi ranmu muna musulmi. Allah ka raya mu muna musulmi. Allah ka sa ƙuri'ar mu ta musulunci ce. Allah ka sa mu kawo gudunmawa ga duniya gaba ɗaya, musuluncin gaskiya ya yi rinjaye. Kai banda kai a ciki fa, wa wanda ya ce shi musulmi ne, aka zo aka ba shi amana, ya ce ai yana da imani, muka ce a musulmi ne, musulmi ne.
Ya je kwance-kwance ya sata ya yi abin kunya, shine namu? Haka muke so ya yi? Wanne ne namu? Wanda da zuci da baki da aiki haka yake. Yawwa, mu shine namu. So da haka mu gyara ƙuri'a, mu yi zaɓe don musulunci. Ni ba don mantuwar mutum ba ma, ni yau na fara wannan magana ne. Wanda suke bin ƙungiyar Kiristoci a jihar Filato, akan me suka ce kar a zaɓi Lalong? Ba dan sun ce ya yarda da Buhari musulmi ba? Ko ba su faɗa ba ne? Na zo na ce muku to sun ƙi shi akan musulunci, na ce mu zaɓe shi, ku zaɓe shi. Ko ba haka aka yi ba? Ranar da aka yi na fitar da rawani na da na yan jaridu na kallo na ne na zaɓa kowa ya gani. Ai ba da wasa nake yi ba. Kuma sai da Allah ya sa muka ci, muka maya. Ta jama'a, mu gyara ƙuri'a, kar gaban wani ya faɗi. Wanda yake so ya yi murɗiyar, to ga fili ga mai doki, ya gwada ya gani, ya gwada ya gani. Alhaji Sani, me yasa kake ce ya gwada ya gani? Na san ya ce ya yi murɗiya, ya yi abin da Allah baya so. Na san kuma Allah ya fi ƙarfin kowa. Wanda ya ce zai faɗa da Allah, na ce to gwada ka gani. Allahu la yuharab, ba a yaƙi da Allah. Mu ai ba mu da ƙarfi, amma da Allah ya ba mu da ranmu da lafiyar mu. Wane ne a nan gurin sanda yana jinjiri ba a yi ƙyanda bakon dauro ba? Ya kama mu ne? Ma ya kama mu ba mu warke ba, to wa ya ƙwace mu? Ya aka yi wani ciwon ya zo muka wuce? Allah ne. Ya aka yi aka zana mana fili aka ce kar mu zauna a masallaci. Yanzu mu miliyan nawa ne? Waye buɗe mana ƙofa? Ina corona? Ba ta ce kar a yi sallar juma'a ba, ba ta ce kar a yi hajji ba, ba ta ce kar a yi umara ba. Ina take? Wa ya ƙwace mu daga hannun corona? Dan me kake zagina akan nace Muslim Muslim? Dan me? In kai ba musulmin ba ne, to ai ban sa ka dole ba. Kai ka isa ka sani dole? In ba ka so, faman sha'a falyu'min.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wanda ya ga dama ya zo ya yi musulunci, ya bi gaskiya daga Allah, mu bauta wa Allah da addinin Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Ubangiji da ya mallaki kowa da komai ya ba ɗan adam yanci. Ya ce da manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya aiko shi da musulunci, ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, kuma ka ce alhaqu gaskiya, ma'ana ta taho ne min rabbikum, daga wajen Ubangijinku Allah. Kowa ya musulunci, amma ba lallai ba dole. Faman sha'a, wanda ya ga dama, falyumin, ya imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wa man sha'a, wanda ya ga dama ya ce yaƙi ɗin, me za ka yi? Ya ce shi kafirci zai. Allah ce ka ce masu wanda ya ga dama ya zo wanda, amma fa ko kaƙi ɗin, in fa ka ce mu ma baka yadda mu yi ba, to in ba a gatari ba a ƙota. Ya jama'a, kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce.
Malam Zakariya Adam ya cimma lokacinsa. Ni na sallace shi yau. Allahumma gafirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Duniya ta yi rashin mai wa'azi. Wannan malami gashi mu a gurinmu mai ƙananan shekaru ne, amma malam kaga filin da Malam Zakariya Adam ya yi, wallahi wani ya zo ya shekara 100 a duniyan nan bai yi rabin nasa ba. Wa'azi. Allah jira Malam Zakariya Adam. Allah na nana ta addu'a, matsalar da ta sauka a Borno ta ambaliyar ruwa, Allah wanda ya halaka cikin wannan da imani, Allah ka karɓi shahadarsa, ko namiji ne ko mace. Allah kada ka maimaita mana wancan mugun gani da mugun ji. Malam, na je Borno, na ga abin da na gani. Ni ba gidaje ba ne a Borno, na zauna a garin, na yi karatun madrasatin dirasatin islamiyya al'aliya ta nan Ƙofar Shehu alamisla. Wallahi mun je mun dawo. Ƙarfin musulunci da imani ne yasa har yanzu kuke ganin mu da kuzari, da mun san kullu nafsin za'iqatul maut, kuma mun san al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Da haka ba za mu girgiza ba, ba abin da zai faru sai yadda Allah ya yi. To Allah ya maido da Borno lafiya da zaman lafiya daga ƙarfin tattalin arziki. Ya jama'a, in kunne ya ji, jiki ya tsira. In ka ji ana faɗa wata muguwar magana, kar ka ci rabu da su, banza ne. Ka tsaya a yi mitin a ga to me yasa su wannan suke faɗa. Jama'a, tun farkon bazara sai ga wata murya tana cewa za a yi ambaliya, za a yi fari, in ji su ba wai suna da hangen nesa. Bana za a yi yunwa, in ji su ba. In ba sa faɗa ku ce ba sa faɗa. Za a yi faɗa, in ji su. Za a yi kaza. Cikin maganganun nan wanne ne mai kyau? Sai zo wani barawa ya zo ya ce a ce ga birni kaza, ce daren nan za a yi sata, to a kwanta, kar a yi tunani. Wato Sailul Arim ya fito a Suratu Saba shekaru aru aru fa. Wato a lokacin nan da dam ɗin ya fashe, ya zo yi tafiyar ɗiban karan mahaukaciya da Larabawa, ya tarwatsa su a duniya. Sai da zai zama
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ya ce laƙad kana lisaba'in fi maskanihim aya.
لقد كان لسبإ
Ya ce wallahi ya kasance ga ƙasar Saba'u fi maskanihim, wajen garuruwansu da biranensu da gidajensu na zama, aya, akwai aya. Sun hole a duniya, sun yi tashen kuɗi, sun yi amfanin gona, sun samu dabbobi, sun yi gidaje, sun yi karatu. Amma ina birnin Saba'u? Jannata ne lokacin da suke cabawa akwai lambuna guda biyu inda ta mil kaza lambuna ne da gonaki. An yaminin wa shimal, dama da su gonaki ne sun tabi, hagu da su gonaki ne sun tabi. Allah ya ba su abinci, ya ba su dabbobi, ya ba su madara, ya ba su zuma, ya ba su kuɗi, ya ba su ilimi, ya ba su gidaje.
Allah kyauta a gurinsa ai bata gaji karewa ba. Ya ce da su Saba'awa, kulo ku ci min rizqi rabbikum, daga arzikin Ubangijinku. Washkurula, amma ba tauhidi, ku gode masa da tauhidi, ku gode masa da sallah, ku gode masa da riƙon amana, ku gode masa da cika alkawari, ku gode masa da da'a ga Allah da manzan Allah da kuma wato jagorori a cikin ku. Ku ce daga arzikin Ubangiji.
بلدة طيبة.
Baldatun tayyibatun, ƙasa mai tsarki, ba ɓarayi, ba yunwa, ba fari, ba wari, ba gurɓataccen ruwa.
ورب غفور.
Wa rabbun gafur, kuma Allah da ya bayar don ƙananan zunuba-zunubanku, Ubangiji mai gafara ne. Ku duba ƙarfafa gwiwa. To wato fa'aradu.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Subhanallah.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
In ce ko kaji.
وهل نجازي إلا الكفور.
Allah ka kare mu. A'udhu billahi minal kufri wal faqri wa adhabil qabri wa qina adhaban nar. Allah ya ce su tsare dokokin Allah, ya faɗa. Allah ya ba su arziki, ya ba su. Allah ya kira ƙasarsu guri mai tsarki, ya kira. Allah sarki. Bahaushe ce rogo ka ƙi gidan daɗi. Fa a aradu, sai suka bijirewa magana da Allah ya ce, ya ce kai da, sai suka bijire suka ce ba za su yi ba. Kamar yadda ake yanzu, mutum kafiri da kashinsa a gindi ya ɗauko yarinya mara galihu ya ce irawa a gaban duniya ki ce ke ce 'yan matan manzan Allah. Allah ka saka wa manzan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu daga sharrin mushrikai da Shi'a.
Allah ƙara maka.
Fa aradu, sai suka bijire. Yake nan sun bijirce, e kata calkaca cal, kiɗa ne, rawa ce, cin caca ce, zina ce, luwaɗi ne, suka yi ta kace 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 kace. Me za ku yi haka? Suka ce sun bijirewa Allah ɗin. Allah ya ce to shi kenan, suna da babban ruwa. Sai kawai waɗansu manyan ɓeraye gafiya suka dinga haƙa daga ƙasa, suka dinga haƙa daga ƙasa, yadda suka ɓullo suka yi wa ruwan wato illa, suka yi zara suka huda shi, ya fantsamo ta ƙasa, ya tumɓuke ginin, ya kwalalo ruwa akan mazauna duk gunda zai malala. Fa arsalna alaihim sailal arimi, sai muka sako alaihim a kansu sailal arimi, kwazari na dam ɗin arim.
عليهم سيل العرم.
To halan kwazari ya zo ya ɗebe su gaba ɗaya, ya ɗebe gida, ya ɗebe gonaki, ina lambu, ina ruwan sha? Yana Allah bai tausayi bayan tasu ta wuce, ba gida, ba gona, ba lambu, ba dabba, ba mazaunan.
وبدلناهم بجنتين.
Wa baddalnahum, Allah sai ce sai muka canza su bi jannatayhim, da lambunan nan nasu guda biyu, ƙarfe da ƙarfe.
بجنتين. جنتين ذواتي.
Sai muka kawo musu wa'yansu irin gonaki ma'abuta
أكل خمط.
abinci wanda yake mai ganci, wa asalin, wato da goruba,
وشيء من سدر قليل.
wa shay'in, da ɗan wani abu, min sidirin, na daga magarya, ita ma karkace da yawa, qali.
ذلك جزينا Sun yi kasuwa.
Kasan sun yi himma. Zalika abin da ya jawo ga wancan tarihinsu yanzu babu, mun saka musu ne bi ma kafaru, saboda kafircin da suka yi.
هل نجازي
To ga tambaya ga duk wani mai basira da hankali, wahalin nujazi, shin za mu yi sakayya mai halakarwa da ɗebe tarkacen maɓarnata ta halakar? Ba wanda muke wa haka ilal kafur, sai kafirci da ya haifar musu wannan bala'i. To waye a yanzu zai yi shi a bashi? To jama'a, in kunne ya ji, in ka ji ɗan gangani ma Turawa da Yahudawa yana ce za a yi malali, za a yi kaza, mutum bai fi ɓera sharri ba in ya lalace.
Ya fi kamala.
To ka sani ko yana so ya jefa bam? Suna ce za a yi malali. Ya kamata gwamnatoci su ce, a me yasa wayannan suke faɗan haka? Ko bai kamata ba? Ya zama wannan jihar Plateau ya kamata tun da aka yi kwazari kar a yi tunani a dam ɗinmu.
Ya yi tunani.
Ya kamata sai ya fashe a yi tunani ko yanzu?
Ya saka mana.
To inda dam a Anambra shi ma a bar shi ko a yi tunani? Na Bagauta a bar shi ko a yi tunani? Bera ya fasa wancan aka yi sailal arim, kana jin mutum ne ba zai iya yi wa dam matsala ba? Da shanka yana gagarar ka ne ka tumbishe shi ne? Ba mutane ne suka yi dam ɗin ba. In mutum ya tada tsiya, ai sai yadda Allah yi. Wallahi mai tunani, wallahi mai tunani. Akwai kabilar da kwata-kwata a Najeriya take ba ta son Najeriya, in kuma babu akwai. Ko ba kabilar da yake 'yan Najeriya ce amma ba ta son Najeriya, suna ta tattara nasu ya nasu, suna gudu suna barin ƙasar. Wataƙila suna son su cinnawa ƙasar masifa ce. Allah, inda wata masifa da suka kulla ta ƙare a kansu. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka kare mu daga sharrin kafirai da fasikai da munafukai. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudhal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlam, aw najhala aw yujhala alaina. Bari gaya maka wata magana.
Saka da alheri.
Dan Allah, da ni da kai da sauran mutane, mu duba a ina muke a tsaye, mu duba abokan gabanmu me suke so a yi.
Saka gaba lafiya.
Daidai ne a ziga ɗa ya zagi uba?
La abadan ya shi.
Ba sa wannan a waya, ba sa yi a talabijin, ba sa yi a rediyo. Biyayyar 'ya'yanmu a yanzu daidai take da na da? Ba dalili. To ya kuke sayan waya kuna ba budurwa? A ina za ta samo kuɗin da za ta sai kati ta sa da data? Dare farin yarka na zaune ba ta haddace Alkur'ani ba, tana ta zuba data, ina ta samo kuɗin? Ka ganta da fantamemiyar waya, wa ya saya mata? Baka da tunani, ke uwa baki da tunani. Ya aka yi yanzu matanmu biyayyarsu ba ta kai ta da ba? Da dalili. NGO nawa ne kuka bari suka shiga gidanku, suka ruɗi matanku, suka ce za ki umara, suka tafi ba su dawo ba, guda nawa? Wallahi da aka zo wayansu, wallahi sai sun kafa gemu da kasan ba, sai su zo su ɗebe matan mutane su ce za ki umara. Wata da aka tara su a wata ƙasa suka sha wuya, ba ruwa ba gagumi, suka ce jama'a a gaya wa Izala, a gaya wa malaman Najeriya, wane shege ya cuce su. An taba haka? In ba taba ba ce ba taba ba, amma ai ta faɗi sunansa, ni ba zan faɗa ba. Yawwa, ne ban faɗan ba ma kun zazzage ni, amma an dai na yadda za ku gane, ai ni na yi ƙoƙari. Ba wanda suka dinga bin gidan mutane suna ɗebe matansu da 'ya'yansu suna ce za su je su samo kuɗi, guda nawa ne ya dawo? Ba mai wazi mun ce muku ƙarya ne ba. Ta Mutum nawa ne ya dawo ya kafa kasun ba ya dinga dukan matan mutane yana ce zai cire aljani, ko babu? To yanzu ba su ne malaman samarinku ba? Sai ga mutum ya yi baran kabarin a masallaci da wani saje, ka rasa inda ma ya je ya samo shi. Malamansa ne wancan din.
Allah ya kara ma lafiya. Allah kara ma kariya.
Ya ce malamansu ba su yi karatu ba, sai da aka je Bauchi aka ƙure ogansu, sannan suka shiru. Ba kun ce oganku ba? Wani irin malami ne a ƙure ka yau, a ƙure ka gobe, ka ce aljani an ƙure ka, ka zagi malaman fiqihu an ƙure ka, ka zagi alƙur'ani an ƙure ka, ka yi rawa ka zagi Allah an ƙure ka, amma duk da haka su ne malamanku. Haba matasa.
Allah kara ma kariya.
Allah ka keɓo bayi. Allah ka albarkace mu, ka albarkaci 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata. Allah kar ka bar mu mu zagi mahaifanmu. Allah kar ka bari mu zagi malumanmu. Allah kar ka bari mu cuci matanmu. Allah kar ka bar matanmu su cuce mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah muna yabanka, muna godiya, ka ba mu damuna mai albarka. Jama'a, waye bai ga hatsi ba bana? 'Yan jaridu sun yada a duniya sun ce Allah ya mana ruwa, amma sun yi ta fata sun ce za a yi ambaliya, za a yi yunwa, za a yi kaza. To bakin ku ya sari kan fa. Amfanin gona ya fito, akwai gero, akwai dawa, akwai alkama, akwai wa'anda wallahi tallahi a jihar Kano sun yanke shinkafa sun suka sabuwa a Najeriya. Amma duk da haka kuna so a zage ta. Wai ku yan jaridu, mu ba namu ne a cikin ku? Sai ba ta ƙasa. Ba za ku ɗauki hoton amfanin gonar mu ku yaɗa wa duniya ta gani ba? Ina yan jaridunmu? Sai zagin ƙasa, sai zagin shugaban ƙasa, sai zagin gwamnoni, sai 'ya'ya su zagi iyaye, sai almajirai su zagi malamai. Nan ne kuka iya aikin jarida? To ai mai tuwo baya rasa kankare. Ya kamata mu samu namu mana, don Allah na namu ya namu. Ku nuna wa duniya Allah ya mana ruwa, ku nuna wa duniya mun yi girbi. Wallahi na samu buhunan gero har na sayar da wani. Wallahi ina da wani irin hali. Yau ma da aka mun kunun dawa wacce na noma bara, daɗinta ya fi mun wadda aka auno daɗi. Coach ma ya ce duk da shi, shi ma ya sha. To dan me ba za mu yi noma ba? Ya da furfura ta na yi noma da bakin gashin ƙirjin ka ka kasa, dan me? Wannan ma ya shiga noma, ko ba kai ka gaya mun ba? To yanzu wannan in ya kama fatanya muka yi matirenin bayan shekara 2, ya ka gani? Deputy director ma yana noma yanzu. Dan Allah matasa, ina yaba muku, kun fara sana'a, ku je ku yi noma, ku yi kiwo. Akwai wani gari ana kiransa Dukku can a wajen Naija, akwai Wamba a wajen Naija. Akwai masu zuwa suna sayan ma'adanai. In suka je garin da kudinsu, sai mutanen Wamba waccan din sai ce mu sai dai ku kwana zuwa gobe zuwa jibi, mu nan ba ma daina noma, komai komai kuza, komai zinare, ba za mu sake noma ba. Muna da kuza, muna da zinare, amma sai mun yi noma a Wamba ta Naija. Wamba ta Naija ta tara samari ɗarirrika, ta ce mu koyi tsaro, mu ga shegen da zai shigo Wamba. Jama'a, ina bashi na da na ce ku fantsama ku shiga daji ku kamo barayi? Na ce sojojin Najeriya, shugaban sojoji, kana da samari. Ƙarya suke ce za a iya zuwa Bila a kama ku, ƙarya suke yi. Wancan yamurin ƙarya yake.
Allah kara ma kariya.
To wayansu sun ce min sojojin Najeriya Sun motsa, sun yi haka, sun kada bindiga, sun buga ta a ƙasa, sun girgiza, sun harba a iska, suka ce to kai ka zo ka tare ta. Wai kun sabu mamaki, satellite na Turawa sai yana nuna 'yan bandit ɗin da suke kira da 'yan kidnappers da suke kira a Zamfara, a Sokoto, a Kaduna, sai ga su shegu a guje. Wayansu sun yi waccan ƙasar da take makwauta da mu bayan an mun wuce Nijar, sun wuce sun yi can ko Libya ko Ghana a guje. Ashe dama wayansu duk ba namu bane, yan haya ne. Sanan haya ya san lungun garinmu ne. Ya za ku zauna a zuwa ana kashe muku iyaye kuna zaune? Kai irin yadda suke fasa gari, wallahi da 'yan Najeriya ne, da musulmi ne, wallahi za su yi tunani mutum ba zai iya harbe ubansa ba in dai ba ta ɓaci ba. To an rama mu da Allah ya muku albarka. Ma Nasiru Abdulmuhyi da sauran ma'aikatar tsaro ta Najeriya, na yaba, an fasa shegu. To ku dawo ku sake sabon shiri. Matasa, dan Allah, da garuruwanmu da unguwoyinmu da lungunanmu, duk wani mutum da aka ga yana rawa kai, yayi wani askin banza, ko matasa ku kira shi, ce wane ba mu gaji sata ba, wane mu ba 'yan giya ba ne. Ka duba ka garan da aka yi wa'azi, ga dattijawanmu nan ba wanda ya taɓa shan giya, ba sa neman mata, mu kuma 'ya'yansu ne. Mu dawo gida. Allah ka keɓo bayi matasa a fafari munafukai na gida da na waje. Da ya zo ya kashe ubansa, gara shi baya nan. Wa zai share shi? Gwamnati. Mu namu mu faɗa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.